بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله, yau ma cikin ikon Allah, Allah ya sake nuna mana wannan rana wanda za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan karatu da muke na tafsirin Alƙur'ani a cikin wata mai alfarma, wata Ramadan. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 18 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2024. Kafin mu ci gaba, akwai tambaya guda biyu. Mai tambaya na farko ya yi tambaya ne akan, ko in ce ta yi tambaya ne akan, wato me ya kamata mutum ya ringa karantawa idan zai kwanta bacci don neman tsari daga sharrin mutum da sharrin aljani da sauran sharrorin abin halitta. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, addinin Musulunci babu abin da ya bari. Kowane hidima ta addini Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara mana yadda za mu yi ta, annabi kuma ya koyar da mu. Kuma in dai an ba abin da annabi ya ce, to insha Allah rayuwa za ta yi kyau kuma za a ji daɗi. Don haka daga cikin abubuwa da yake na ladabi na bacci, na farko aka ce mutum ya alwala idan zai kwanta bacci, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza akhasta madji'aka fatawadda wudu'aka lis-salati. Idan zaka je makwancinka ka kwanta, to ka yi alwala irin alwalarka ta sallah. To shine malamai suka ce wannan alwalar zaka iya yin sallah da ita ko kuma ba sai ka yi sallah ba. To aka ce idan kana da dama ka yi nafila raka'a biyu kafin ka kwanta. Idan ma dai baka yi nafila ba, in dai ka yi alwala irin ta sallah, to shikenan sai ka je kai kwanciyarka. Sannan wannan alwala malamai suna kiranta da wani suna, wato abin da ake nufi dai a taƙaice shine alwala ce mai ƙarfi wadda in ka kwanta bacci ko me za ka yi ba za ta kare ba. Ma'ana abubuwan da suke karya alwala, to wannan alwalar da kai da niyyar yin bacci a bisa tsarki, ba abin da za ka yi wanda zai karya ta, saboda ka riga ka yi da niyyar yin koyi da manzon Allah. Don haka abu ɗaya ne ba za ka yi ba, shine ba za ka yi sallah da ita ba in ka farka cikin dare. Amma ko da ka farka cikin dare ka je ka yi wata biyan buƙata ka dawo, alwalar tana nan, ma'ana kana cikin alfarmar wannan alwalar, amma dai ba dama ka yi sallah da ita ne kawai. Sannan abu na biyu, bayan mutum ya yi alwala, mutum ya kwanta bisa tsagensa na dama, saboda haka manzon Allah yake yi. Sannan mutum ya ɗora tafinsa na dama a ƙarƙashin wato kumatinsa ko gefensa na dama, ina fata ana ganewa. To sai ya kwanta a kan wato gefensa na dama, haka manzon Allah yake yi. Da gaske kuma mutum ya ambaci sunan Allah a lokacin da zai kwanta bacci. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana cewa Allahumma bismika rabbi wada'atu jambi wa bismika arfa'ahu. Allahumma in amsakta nafsi faghfirha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaza bihi ibadaka salihin. Annabi yana wannan addu'a, ya ce ina kwantawa da sunanka ya Allah, ya Ubangiji ina roƙonka idan ka karɓi raina to ka gafarta wa ran, idan kuma ka batta ba karɓe ta ba to ka kiyaye ta kamar yadda kake kiyaye bayinka salihai.
Domin Allah yana faɗa, Allahu ya tawaffa lanfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu ukhra ila ajalin musamma. Da yawa idan mutum ya kwanta ya bacci, to ya mutu, domin bacci kanin mutuwa ne. Wani daga wannan baccin ba zai tashi ba. To shine Annabi ke to idan ka karɓi rayuwata daga wannan baccin, to ina roƙo ka gafarta min. Idan kuma ba karɓe shi ba, ka sake shi, to ka kiyaye shi kamar da kake kiyaye bayanka salihai. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa duk wanda yake ambatan Allah lokacin baccinsa, to shaiɗan ba zai zo kusa da shi ba, sannan shaiɗan ba zai wasa da shi ba kamar yadda ya so. Sannan akwai hadisi da ya zo daga Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, hadisi ne mauqufi. Sayyidina Aliyu yake cewa man qara'a kulla lailatin inda nau, wanda ya karanta kowane dare lokacin da zai bacci, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanir rahim inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. To idan mutum yayi wannan, to Qur'ani ba zai wato bar kirjinsa ba, mana kaman yana nan tare da Alƙur'ani, da shi zai kwanta, da shi zai tashi, saboda yana cikin tsarin Allah. Sannan yana daga cikin ladabi na bacci dai, Annabi alaihi salam wato ya nusar da mu wato karanta Ayatul Kursi. Karanta Ayatul Kursi idan mutum ya kwanta, hadisi ya tabbata, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa masu gadi su ringa gadin mutum har gari ya waye. Duk wani shari na mutum da aljan da maita da sihiri, Allah zai tsare mutum. Da kuma karanta Falaki da Nasi da Qul Huwallahu, ka tofa a tafukanka guda biyu, ka shashafa a jikinka in zaka kwanta. Haka idan kana da yara, su ma ka tofa a tafukanka ka shashafa a jikinsu, to Allah zai ba su kariya. Mace za ta iya tofawa a tafin hannunta ta shashafe jikin mijinta, amma fa da izinin shi, dan kai ya farka ce ke me wannan, ya ɗauka ko wata sa'a ta nemo. Haka shi ma namiji zai iya tofawa a tafakansa qul huwallahu, Falaki, Nasi, ya shashafa a jikin matar shi don neman tsari. Amma dai irin yadda muke wannan zamani yanzu na rashin yadda, to sai mutum ya bayani yauwa, saboda kada a samu matsala. Yauwa, saboda haka duka wani daga cikin adabu na bacci. Sannan yana daga cikin ladabi na bacci, aka ce mutum ya karanta salatin Annabi 10 kafin ya kwanta. Idan mutum ya karanta salati 10 ga Annabi, to Allah zai tsare shi, zai bashi kariya. Sannan mutum yana da kyau in zai kwanta ya tuba zuwa ga Allah, ma'ana mutum ya istighfari, saboda mai bacci kanin mutuwa ne. Da yawa wani idan mutum ya yi baccin nan ba zai tashi ba. Sannan idan mutum ya farka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Wasu kuma suka ce mutum zai ƙara cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya qawiyyu, haka dai da har zuwa ƙarshen, wato ya qawiyyu man lid-da'ifi siwaka, ya qadiru man lil ajiz siwaka, ya azizu man liz zalil siwaka, ya ganiyu man lil faqiri siwaka, Allahumma agnina bika amman siwaka. To duka wannan wato abubuwa ne da suke da mahimmanci mutum ya ringa yin su wato ainihin a lokacin da zai kwanta. Sannan malamai sun yi hani da yawan bacci, domin yawan bacci yana haifar da talauci da kasala da mantuwa. Ina fata an fahimta. Sai haka mutum ya ringa karanta bacci, amma kuma ba a ce mutum kai ya baccin ba. Manzo Allah sallama ya tabbata a hadisi cewa Annabi kullun da rana yana yin baccin kailula, amma yana cewa qilu fa inna shaytana la yaqilu. Ku dinga baccin rana domin shaiɗan baya yi, yana can yana haɗa faɗa a kasuwa. Kuma idan mutum yana baccin rana, yana samun ƙarin lafiya ta jiki, yana samun ƙarin kuzari, sannan yana samun wato lafiya ta ƙwaƙwalwarsa. Amma fa ga wanda yake da halin yin bacci da rana, wanda yake ɗan kasuwa, ina maganan bacci da rana? To ala ayyi halin dai, idan mutum ya rasa bacci da daddare, to ana son da rana ya ɗan samu yayi, saboda shi samun bacci da zai ishe ka, to yana ƙara mutum lafiya kuma a jikinka. Ina fata ana ganewa. Amma mutum in ya yawaita baccin ko da yaushe bacci bacci, to wannan zai haifar mashi kuma da talauci.
Allah ya kiyaye. Saka a taƙaice dai wannan shine amsa na wannan mai tambayar, wata baiwa Allah ce, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai kuma a wata tambayar ta biyu shi ma da aka turo min kai tsaye, su kuma abin da suke cewa wai sun ji labarin ana ta raba wato abinciccika a masallatan Juma'a, ko kuma su suna zuwa amma su ba su ga an ba su ba. Sun ji aka turo na tambayar. Na ce to liman ma dai har yanzu bai samu wannan rabon ba. Dan ni har yanzu ban, ina jin ko wanda ya samu ban sani ba. Ba magana ma ni ba tukunna. To amma dai muna kira ga al'umma, gaskiya ana cikin wani hali. Ana cikin wani hali. Wala yanzu abin da ake ciki, mafi yawancin kaga mutum bai bara ba, bai samu dama ba ne. Na ziyarci halifan Sharu Gamban Yaku kwanakin baya, yake ban wani labari da sai da ya sa ni kwalla. A irin wani halin da ake ciki, akwai ta mata tana da marayu guda uku. Kowa ya san irin sakacinmu na yanayin kulawa da marayu da ake da shi yanzu a al'ummarmu. Suna da 'yan uwan uba da komai, amma ba sa taimakonta. Haka take ta fama da wannan marayun, ta nemo abin da za su ci da ita, za su sha da sauransu. Kowa ya sani Allah bai ɗora wa mace ciyarwa ba, namiji Allah ya ɗorawa. Kuma namijin da Allah ya ɗora maka sai ce li yunfik zu sa'atin min sa'atihi, kowa ya ciyar gwargwadon arzikinsa, wa man qadira alaihi rizqahu falyunfiq mimma atahu Allah. Wannan baiwa Allah Sharu yake gaya mu, ta kai ta kawo duk wata sana'a da za ta yi, in jari ne ya ƙare, dole ta koma neman taimako, ta je nan ta je nan, taimako ya yi ƙaranci. Ƙarshe gari ya waye har yamma ba samu abin da za su ci ba. Ta tafi kantin wani bawan Allah yana siye da siyarwa. Ta san in ta nemi taimako ba zai bata ba, don haka mutane sun lallaɓe shi suna ciniki, sai ta faki ido ta saci taliya ƙwaya ɗaya. Bayan ta saci wannan taliya ƙwaya ɗaya, sai kuma ta tuna cewa wannan abin ba halal ɗinta ba ne, haramun ne. An ce har ta je gida ta za ta karya ta dafa, ta tuna Allah, ta dawo gurin wannan mai kantin, ta da shi ba kowa. Ta ce bawan Allah ka yi haƙuri, wannan taliya ka ce ɗazun ɗauka baka sani ba. Me ya kamata ya yi? Ya tausaya mata. Sai ya rufe ta da faɗa, barauniya, kaza kaza, maganganu dai, dama ku ne masu min sata. Ya mata kaca kaca. Lokacin da yake mata wannan tijara, akwai wani mutum a kusa da ita yana ji. Don haka bayan ta tafi, sai katan ɗin taliya ya bi ta baya don ya bata. Ita kuma jin ana binta a baya, sai ta ɗauka mai kantin ne ya biyo ta, bai haƙura ba, ta dinga sauri. Shi kuma na ƙoƙarin ya bata, tana shiga gida ta sa sakata ta kulle. Ya buga ya buga ta ƙi buɗewa. Ya kira maƙota, yake cewa da Allah wannan matar gashi abin da na kawo mata ta ƙi buɗewa. Sai wani mutum ya ce to ai tun da kaga haka kila wani uzurin ne, ko ba dama a haura, amma tun da dai alkhairi ne mu ɓalla ƙofar mu shiga. Aka ɓalla ƙofar aka shiga dan a bata, sai aka tarar ta shiga ɗakinta na mata sa sakata. Aka buga aka buga, shuru, sai kukan yara ake ji. Nan ma aka ɓalla, da aka ɓalla aka tar ta rungume yaran ta rasu. Baƙin ciki, wala ga wata aka samu. Sai yaya guda uku suna kuka. Yan wa a wannan fa al'umma ta mu ta musulmi ake samun irin wannan. Ba ba mu da masu kuɗin ba ne, a'a, taimakon ne ya ƙaranci. Taimakon ne ya ƙaranci. Na farko an ƙaga wa mutane talauci na ba gaira ba dalili. Ƙasar mu ƙasa ce mai arziki. Da a ce za a bi da ƙasar irin yadda Allah ya tsara mana arzikin, wala ba wanda zai talauci. Yanzu mu tsaya mu auna mu gafa. Barin Najeriya ake ana tafiya Nijar cirani. Nijar da fa ita aka rena. Barin Najeriya ake ana tafiya Libya cirani. Kwanakin baya a nan unguwarmu sai da muka lissafin yara sun fi 40 da suka tafi Libya. Saboda mai halin da ake ciki.
Duk da wannan bala'in da ake ciki, kuma a haka ake zuwa ana ɗiban mutane kamar awaki, 'yan ta'adda, ana ƙona garuruwa. A haka kuma shugabanni kullum abin da suke ta ƙoƙari shine gina gidaje, gina gadojin sama, tituna da waye, kuma duk ba su da amfani. Da za a samo da mutane abinci, wallahi ya fi wannan gine-ginen titunan da za a yi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala a Qur'ani me ya ce? Allazi at'amahum min ju'in ko wa amanahum min khawfin. Abu na farko da Allah ya fara faɗa na ni'ima da yawa bayan Allah, sai ce shine ya ciyar da su daga yunwa. Domin idan da yunwa, duk wani ta'addanci an buɗe mashi ƙofa. Almajirai masu bara suna cewa iya yunwa ba ta da hankali, ko kuma ba ta da hankali. Domin idan mutum ya ji yunwa, ba abin da ba zai iya ba. Domin yunwa tana sa hankalin mutum ya gushe. Da yawa ɓanna da ake a bayan ƙasa yunwa ce. Mata suna zinace zinace, yunwa ce, ko ba haka ba ne? To haka ya kamata shugabanni su duba girman Allah, su duba amana da Allah ya ɗora musu. Bodan nan yanzu da za a buɗe ta, aƙalla za a ɗan samu sauƙi. Tunda bana mantawa, rufe bodan nan yana daga cikin abin da ya ƙara assasa bala'in da ake ciki. Dama a cikinsa ake, amma rufewar sai ta sa abubuwa suka ƙara tsada, suka ƙara wahala. Kuma inda aka ci gaba, ba a buɗe boda sai an wadata cikin ƙasa. Mutanen da suka kasa noma abin da za su ci, sannan su kulle boda, kuma ba za a shigo da wani ba. Inda aka ci gaba, noman da ake yi sai ka samu kamar misali ƙasar da ake cewa ta fi ko ina shinkafa, Thailand. An ce gaba ɗayan ƙasar girman ta bai wuce ka ɗauki Niger da Kaduna da Kano ba. Amma yau tana ciyar da ƙasashen duniya sama da 30. Saboda noma ne ake na zamani, na kimiyya, na fasaha, na technology. Amma mu har yanzu noma ake na dukawa da fatanya. Yaushe za ku ci da kanku? Takin ya gagara. Wani talaka ne ke samun taki yanzu? Saboda haka magana ta gaskiya, halin da ake ciki sai dai addu'a. Muna kira ga mahukunta da kuma masu hali, lallai a ringa taimakawa. Amma na cikin wani hali. Saka wannan baiwa Allah take magana, magana ta gaskiya, mu dai a nan masallacin ina jin ba wanda ya kawo ko dai da fiya wata, sai dai ko ina na'ibi yake. Ba wanda ya kawo wani abu na gudunmawa ko na taimako da za a ba mutane. Kuma da an kawo, na tabbatar da an raba mutane. Muna fata Allah ya ba da iko a kawo din. Allah ya sa tana zuwa faka mana tirela a ce kowa ya fito ya karɓa. Dan na gani da wani bawan Allah, wani dan majalisa, Allah ya saka mana alkhairi, ko na bici ne, gaskiya ya burge ni. Buhu buhu yake raba mutane. Allah ya saka mana alkhairi. Ya kamata duk wanda ya abin yabawa a yaba mishi. Muna kira gwamnati da Allah su yi ƙoƙari da 'yan majalisu na ko'ina, kowace jam'iyya kake, ko a APC kake, ko a PDP, ko a kai, ko a APGA kake, ka zo ka yi mutane, kai ko a AAA kake ko GGG, mu ba ruwanmu da wata jam'iyya, kawai ka zo ka taimaki mutane. Allah ya kiyaye. Aka maka Allah, ina muka tsaya jiya?
وقالوا قلوبنا غلف.
To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف، بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله، بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu qulubuna gulf bal la'anahum Allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده وباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Allah yana mana bayani akan irin halayya dai ta Yahudawa, mutanen Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, da irin makircin su da taurin kansu, da irin yadda suke shirya makirci ga addinin musulunci, da kuma irin yadda suke wato izgilanci ga manzon Allah. Wa qalu qulubuna gulf, sai suke gaya manzon Allah cewa wa'ai su zukatansu a rufe suke, ma'ana zukatan a rufe suke. Idan annabi ya faɗi magana ba sa ganewa, ba sa fahimta. Allah ce ka gaya musu bal bari wannan magana ga wata nan, la'anahumullahu bi kufri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su, ya tsine musu albarka saboda kafircin su, ma'ana ya nisanta su daga rahamashi. Fa qalilan ma yu'minun, ai kaɗan ne ƙwarai a cikin su suke yin imani. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yayin da littafin Allah ya zo musu daga Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yake gaskatawa da abin da ke tare da su na attaura, littafin nan shine alqur'ani. Wa kanu min qabl yastaftihuna ala alladhina kafaru, sun kasance kafin zuwan alqur'ani, kafin zuwan manzon Allah, suna neman taimako a bisa waɗanda suka kafirta, musamman idan suka tashi za su yi faɗa ko za su yi yaƙi tsakaninsu, har suna addu'a suna Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'us akhir zaman, Allah ka taimake mu a kansu dan albarkacin annabin da za ka aiko ƙarshen zamani. Ma'ana suna neman taimakon Allah, suna tawassuli da manzon Allah kafin zuwan manzon Allah, kafin zuwan alƙur'ani. Kaga kenan sun san da zuwan manzon Allah, sun san da zuwan alƙur'ani. Falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu na gaskiya, kafaru bihi, sai suka kafircewa alƙur'ani, suka kafircewa manzon Allah, ba don komai ba sai saboda hassada da kuma tsoron cewa kada shugabanci ya bar su. Allah ce fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwa Allah ta tabbata akan mutane kafirai, domin duk wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi ban addinin Allah, to wannan sunan shi kafiri. Allah ce bi samashtaru bi anfusahum, tir da abin da suke siya da shi da kawunansu, ai abin da suke ɗauka suke siya, suna barin gaskiya suna ɗaukar ƙarya. An yakfuru bima anzalallahu, saboda kafircewa da suka yi da abin da Allah ya saukar daga alƙur'ani, bagayan saboda hassada da shishigi da ƙetare iyaka, an yi nazzalallahu ala man yasha min ibadihi, saboda Allah ya saukar da rahamarsa ga wanda ya so daga bayinsa, Allah ya saukar da manzancinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka koma da fushin Allah a bisa fushi, saboda sun ƙi bin abin da Attaura ta zo musu da shi na bishara da Annabi Isa ya musu da zuwa manzon Allah. Allah ya ce walil kafirin azabun muhin, azaba ta wulaƙanci ta tabbata ga kafirai. Allah ya tsare mu. Idan muka duba za mu ga a cikin wannan ayoyi Allah yana gaya mana irin halayya ta Yahudawa. Wannan shine yasa a shekarun baya Yahudawa sun yi wani ƙoƙari, sun yi wani yunƙuri, dama kuma sun daɗe suna yi. Idan muka duba tunda muka fara karanta wannan sura ta Suratul Baqara, kusan mafi yawan karatun da ake yi Allah yana gaya mana sharri da hali irin na Yahudawa. Me yasa yake gaya mana? Dan mu san halinsu, mu san yadda za mu yi mu'amala da su, sannan mu san maƙiyanmu ne, sannan mu san irin taurin kansu da suke ga annabawa da kuma irin abin da suke wa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saka tun a shekaru da dama sun yi iya ƙoƙari ya za su yi Su canza Alƙur'ani irin yadda suka canza Attaura. To Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Alƙur'ani ba zai canzu ba. Alƙur'ani ba za ka iya cire wani ɗigo a cikinsa ba. Da za ka cire harafi a cikin Alƙur'ani, da ka samu na azaran ma zai dawo maka da shi. Shekaru da dama da suka wuce an ce sun taɓa yi odar ƙur'anai, suka zo da su Najeriya, kuma suka zo da su Kano, saboda ita ce cibiya ta addinin Musulunci. Ita Sokoto cibiya ce ta jihadin shi Usman Dan Fodiyo. Amma da abin da ake so ya karɓu a Najeriya da Afirka, to babu inda in ya karɓa ko ina take karɓa sai Kano. Da aka saka kawo shi Kano. Aka ce bayan sun kawo suka cire abin da za su cire, sai suka je kasuwa suka kai wannan ƙur'anai. Aka ce wani malami yana ɗaukar ƙur'ani yana dubawa, sai ga an cire wata kalma a cikin Alƙur'ani. Kalma ita ce afa ghayra dinillahi tabghuna wa lahu aslama man fis samawati. A ba wannan aya bace. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Aka ce wannan ghayra din kawai suka cire, wa man yabtaghi ghayra al-islam, sai suka mai da shi wa man yabtaghi al-islam dinan falan yuqbala minhu. Ma'ana sun canza ma'anar. Nan Allah ce duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. Sai suka mai da shi duk wanda ya riki musulunci Allah ba zai karɓa ba. To iya wannan kalmar da suka cire, sai gashi an gano su, aka ce to ai wannan Qur'ani bai cika ba. To shine a nan wani yake gaya musu, sai kira wani yaro a wata makaranta, wani yaro ɗan ƙarami yana satu, irin makarantunmu na allo na tsangaya. Ka san yana daga cikin abin da yasa zaka ga ana yawan suka da tsangwama da zagi ga makarantun tsangaya. Ba don komai ba, saboda Yahudawa sun gano mutukar ana karatu irin namu na tsangaya, to ba za su taɓa samun nasarar canza ko da harafi na Alƙur'ani ba. Domin malamanmu na tsangaya su ne malaman da za ka samu suna karatu ba albashi, ba ariyas, ba yajin aiki. Sannan za ka samu Alaramma yana karantar da Alƙur'ani sama da shekara da shekaru har ya ƙare rayuwarsa, wani bai taɓa riƙe wani kuɗi. Akwai mutumin da na sani aka ce shi rayuwarsa bai taɓa riƙe ₦10,000 ba, Alaramma ne. Wata rana wani mutum ya zo gurin shi ya gaishe shi lokacin siyasan nan ne, sai ya ɗauko ₦20,000 sai ba wannan malamin, shi kuma bai taɓa ganin ko 10,000 ba. To mutumin nan da ya ga wannan kuɗin, saboda farin ciki da murna da ya rasa mai zai da su, aka ce sai ka sama yin addu'a. Har mutumin nan ya tashi ya tafi. Sai a cikin aramomin na kusa da shi gaddawan nan sai ya ce a akan makalla sai a yi mishi addu'a. Sai ce a wannan ai sallah za a yi mishi. Wai saboda yawan kuɗin yana ganin wannan ya fi ƙarfin addu'a. To za ka same su da yawa suna nan wallahi a cikin talauci, amma wannan talaucin baya sa su rabu da Alƙur'ani. Sannan suna da wasu karamomi. Allah ya ji kangwani dan Aima a Potiskum, lokacin da muka zauna yana mana darasu. Shi daga cikin karamar da Allah ya bashi da yawa, in yi maka gyara a allanka har abada ba za ka manta ba. Ba na manta ya taɓa min wani gyara, ya ban wani harji lokacin ina yin satu wajen kashfa durri ankum wala tahawila. Da ya ce kash, sai ce tilan ɗauri. Har yanzu in na zo gurin sai na tuna. Duk Ƙur'ani ba inda zaka ga kash kafin ya ɗauri shi mai ruwa sai nan gurin ƙwaya ɗaya tal, sai dai ka shafa. To wannan bayan Allah haka suke. Me yasa ake matsa musu sai a ringa fakewa da ana bara ana suka su? Saboda ana son ya za a samu wata kafa da za a soki Alƙur'ani ko a canza Alƙur'ani. In dai da wa'annan mutane kuma ba zai yiwu ba. Don haka aka ce sai aka nemo wani yaro a wata makaranta ɗan ƙarami yana satu, sai a gaya wa'annan Yahudawan da suka zo, aka ce kun ga da za ku tattara ƙur'anan duniya gaba ɗaya ku ƙone su, kun ga wannan yaron? Suka ce ice to zai dawo da shi. Suka ce haka ne? Ce eh. Suka tattara wannan ƙur'anan gaba ɗaya aka je a ƙone su, suka haƙura. To saka mutuƙar ana karanta Alƙur'ani kuma ana yin wannan satin da ake ana yi, to wallahi har abada mai tunanin canza Alƙur'ani sai dai ya haƙura. Sai suka ƙara yin wani yunƙuri, suka ce to sun yarda Ƙur'ani ba zai canzu ba, amma suna son ayoyin da suke magana akan ƙin Yahudawa, da suke tona wa Yahudawa asiri, da suke faɗa sharrin Yahudawa, a cire su daga cikin Alƙur'ani. To a wannan sai suka samu wasu gurɓatattun musulmi da wasu gurɓatattun ƙasashe, har sunayen ƙasashen na sani.
Suka yadda a bugo Qur'anai amma a cire wannan ayoyin, irin yadda Allah yake tuna masa asiri. To shi ma da suka cire suka kawo a ƙasar, suka ce ba su yadda ba. Shi kuma ka san talaka yana da ƙarfi, in kaga talaka bai juya shugaba ba, ya yi sakaci ne. Wallahi talaka idan ya aka kai shi bango, diren da ya tawaye, wallahi ba wani shugaba da ya isa ya tare shi. Ina fata ana ganewa. Shi yasa duk wannan bala'in da ake ciki, diren da Allah ya kawo canjin, wallahi za a ga abin mamaki. Allah ya ba mu dacewa. Saboda haka sai Allah yake gaya mana cewa abin da suke gaya wa manzon Allah, wai su fa zukatansu akwai wani rufi, akwai wani kulli da in ya faɗi magana ba sa ganewa. Allah ya ce ƙarya suke. Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu, Allah ya nisanta su daga rahamar shi. Allah ya ce wa manzon Allah kaɗan ne da gaske suke yin imani. Shi sa a cikin Yahudawa 100 in ka yi sa ka samu ƙwaya ɗaya wanda zai imani, saboda taurin kansu. Allah ya kiyaye daga sharrin su. Sai Allah ya ce mi?
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله، قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Na'am.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وأخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. الله تبارك وتعالى يتي وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله، idan aka ce musu ku yi imani, ku yadda da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, ƙalu sai su ce numinu bima unzila alaina, ai mu masu yin imani ne da abin da aka saukar a gare mu na Attaura. Wa yakfuruna bima wara'ahu, Allah ya ce amma kuma yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa da abin da yake ba Attauran ba. Wa huwa al, sannan kuma shi abin da suke kafircewa Alqur'ani ɗin nan, musaddiqan lima ma'ahu, yana mai gaskatawa ne da abin da yake tare da su na Attaura. Qul, Allah ce ka gaya musu, falima taqtuluna anbiya Allahi, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qablu in kuntum mu'minin, in kun kasance ku mu'mine, to da me yasa kuke kashe annabawan Allah? Idan an ce ku yi imani da Alqur'ani, sai su a'a, su sun yi imani da Attaura da Allah ya saukar musu, amma kuma duk abin da ba Attaura ba sun kafirce masa. To shine Allah ya ce to a cikin Attaurar ai Allah ya muku umarnin cewa annabi zai bayyana, kuma in ya bayyana ku yi imani da shi.
To me yasa kuka ƙi yin imani da wannan? An gane ko? Shine wa yakfuru, suna kafircewa da abin da yake ba alqur'ani ba. To shine Allah ce to falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qabli in kuntum mu'minin? Wato in kun kasance ku masu imani ne da attawaran imanin gaskiya din, ai a cikin Attaura an hane ku da yin kisa, domin da addinin Allah gaba ɗaya Allah ya haramta kisa. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lanfa bil lanfi wal luzna bil luzni was sunna bis sunni wal juruha qisas. A cikin Attaura ma Allah ya rubuta, ya wajabta musu cewa duk wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya cire haƙori a cire masa, wanda ya cire kunne a cire masa nasa. Haka dai Allah ya tsara musu wannan. To tunda Allah ya hana ku a cikin Attaura, me yasa kuka dinga kashe annabawan Allah in kun kasance ku masu imani na gaskiya ne? Amsa a nan shine maƙaryata ne, imanin su ba na gaskiya ba ne. Allah ya ce wala qad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa ku Yahudawa Annabi Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu, kamar mu'ujizozi, kamar sanda da yake aje ta ta zama macijiya, ya daki dutse ruwa ya fito, sannan da sauran abubuwa kamar hannu, in ya fito da hannunsa sai ya zama fari. Summa takhattum ijla, sannan sai kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji min ba'adihi, ba Allah ba, bayan wato min ba'adihi ma'ana bayan tafiyar Annabi Musa zuwa miƙati, zuwa ganawa da Allah, wa antum zalimuna, alhalin ku kuna masu zalunta kanku saboda riƙa ɗan maraƙi da kuka yi a matsayin Ubangiji ba Allah da ya halice ku ba. Wa idza akhadna misaqakum, Allah ya ce ya Rasulullahi ka tuna musu, ka ambata musu lokacin da muka riƙi alƙawarinku a bisa za ku yi aiki da abin da ke cikin Attaura. Wa rafa'na fawqakum dur, sannan muka ɗaga dutsen Ɗuri Sina a saman ku domin ya zama Allah muku umarnin ku riƙe a littafin ku da ƙarfi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka ɗaga wa rafa'na fawqahum dur khuzu ma atainakum biquwwa. Allah ya ce ku riƙi littafin ku da ƙarfi, ma'ana ku yi aiki da shi da gaske. Wasu ma'u, ku ji abin da muka umarce ku da shi, sima a ƙabulin ji na karɓa da yadda da aiki. Ƙalu, sai suka ce sami'ina, mun ji faɗinka ya Annabi Musa, wa asaina, amma mun saba umarninka, ba za mu yi ba. Taurin kai kenan na Bayahude. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, suka shayar da zukatansu da soyayya ta dan maraki. Allah ya amfani da kalmar ushribu kamar yadda zaka sha abu ya cakuɗantu da cikinka da kayan cikinka, to haka zuciyarsu ta cakuɗantu da san ɗan maraƙi da bauta masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tir da abin da imanin nan naku yake umartar ku da shi, domin kun saɓawa wato abin da annabinku ya zo muku da shi, kun koma kun yi imani da ɗan maraƙi. To wannan imanin da kuka yi ɗan maraƙi, Allah wadaran wannan imanin, tir da shi. In kuntum mu'minina, idan kun kasance ku masu imani ne da abin da kuke rayawa cewa kun imani da Attaura, to ya zama dole yanzu ku yi imani da Annabi Muhammadu. Amma idan kuka yi imani da manzon Allah ba ku imani da shi ba, to wannan ya nuna cewa ƙarya kuke yi, ba ku yi imani da Attaura ba. Domin imani da Attaura shine zai ba ku dama ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce me?
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah ya ci gaba da cewa qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Idan har da gaske ne kamar yadda kuke rayawa cewa gidan lahira aljanna ta ku ce ku kadai, to ku yi burin mutuwa. Ai duk ɗan adam abin da yasa baya son mutuwa abu biyu ne. Abu na farko, mutum yana jin tsoron in ya mutu me zai tarar, ko ba haka ba ne? Inda ce kana da garantin kana mutuwa aljanna zaka, tsoron mutuwa me zaka yi? Ko yanzu ko gobe ko an jima ko tashin asuba ko yanzu ma ta zo, ko ba haka ba? Abu na biyu, dan adam abin da yake sa yake jin tsoron mutuwa, yana jin tsoron bayan shi in ya bar duniya me zai bari, ya iyalansa, ya kaza ya kaza. Shi yasa za ga yana daga cikin wato albarka ta rayuwa da Allah ya wa mutanen da. Za a ga shekarun baya can, shekara 50, 40, 60 baya, mafi yawancin za ka ga ba a mutuwa sai an tsufa. Albarka ce ta rayuwa da Allah ya wa mutane saboda bin Allah da tsoron Allah da suke. Za ka ga da yawa duk gidan da ka je sai ka samu wani tsoho tukub, kakanni suna nan. Wannan yana nuna cewa albarka daga cikin albarkar rayuwa mutum ya daɗe a duniya. Domin me? Idan ka daɗe a duniya za ka ga 'ya'yanka da tarbiyyarsu da dukkanin abin da kake so ka ga sun zama sun zama. Idan kana da mata, da kai da su duka kun tsufa, baka tunanin in ka mutu wani zai aure maka matarka, balle ran lahira ka je ana kokawa in ya fi ka kyakkyawan hali, ko ba haka ba? To yana daga cikin albarkar rayuwa. To mafi yawanci abu biyan nan shi dan adam yake ji, me zai tarar, me zai bari. To tunda ku Yahudawa kun ce lahira ta ku ce ku kadai, aljanna ba ku da matsala, to Allah sai fata mannawal mata, ku yi burin mutuwa mana. Sai Allah ce walan yatamannahu abada, har abada ba za ka san ba Yahude yana burin mutuwa ba. Domin Allah ya ce ma wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, sun fi kowa ma kwaɗayi a cikin rayuwar duniya. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba saboda sun san abin da hannayen suka aikata na saba wa Allah da kafircewa Annabi Muhammadu. Wallahu alimun bizalimin, lalle Allah wato masani ne da duk abin da kafirai azzalimai suke aikatawa, kuma zai musu sakayya a lahira in sun mutu. Da gaskiya abin da zai musu sakayya shine ku Yahudawa tunda kun ki yin imani da manzon Allah, to lalle Allah zai ɗanɗana muku azaba, azaba ta wulakanci kamar da ya faɗa a baya. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat. Allah sai da ya takidi ya sa lamul qasami, lalle haƙiƙa wallahi wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat. Zaka same su Yahudawa mafiya kwaɗayin mutane a bisa rayuwar duniya. Ba Yahuda ya fi kowa son zama a duniya. Wa min allazina ashraku, sun fi wa'anda suka yi shirka ga Allah son tsawon rayuwar duniya da daɗewa a duniya. Saboda su wayancan da suka yi shirka ga Allah, mushrikai misali kamar na Maka masu bautar gumaka, mafi yawancinsu ba su da imanin annabta, a ba su da ilimi na annabta. Su ko wayannan suna da ilimi na annabta, sun san idan mutum ya mutu akwai makoma. Wayancan kuma mafi yawanci suna cewa a iza kunna izaman warfata ayinna lama ba usuna khalqan jadidan. Su imanin su shine kawai idan mutum ya mutu kawai ya zama kashi, kawai ya riddige, shikenan kawai an gama da shi, ba maganar tashi. Ina fata ana ganewa. Irin abin da yanzu maguzawan yanzu suke yi ƙasashen turan na mafi yawanci za ka samu maguzawa ne. Irin ƙasashen America, Rasha da sauransu za ka samu su wato su imanin shine kawai in an mutu an mutu kenan, ba maganar tashi. Wani malami yake cewa a ƙasashen irin su Amurka ko America ce ina jin, aka ce kashi 15 ne kadai suke yin addini, amma kashi 85 maguzawa ne. A cikin kashi 15 ɗin ana za ka samu musulmi da masu addinin Budda da masu addinin Hindu da Kiristoci, amma sauran duka yin iska ne zaune gari banza. Kawai su abin suka ɗauka kawai idan an mutu shikenan, kawai an riddige an zama kashi kawai shikenan. Shi sa ga suna abin da suka ga dama. Shi sa ba su yadda su zauna a cikin talauci ba, kowa dole ya tsaya ya more domin rayuwar ita kenan. Ina fata ana ganewa. Amma su Yahudawa suna da imanin cewa idan an mutu za a tashi, in an mutu kuma an tashi Allah zai sakamako, idan mutum ya aikata mai kyau zai gani, in mutum ya aikata mara kyau zai gani. Don haka to su sun fi kwaɗayin rayuwar duniya akan wa'yancan mushrikan. A rasan nasi alahaya wa min allazina ashraku. Allah ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana. Ɗayansu yana yin burin da zai rayu shekara 1000, shi haka yake so.
Wa ma huwa bi muzahzi min al'azabi an yu'ammar. Allah ce babu wani wanda zai nisanta su daga azabar Allah, wato in sun rayun ma. Wallahu basirun, Allah masani ne, Allah mai gani ne, Allah mai kula ne bima ya amaluna, da duk abin da suke aikatawa. Na haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya musu abin da suke aikatawa, to kuma shi zai musu sakayya. Man ya amala su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Duk wanda ya aikata aiki mara kyau, to za a saka mishi da wannan aikin mara kyau, kuma a lahira ba zai samu mataimaki ba, ba zai samu wanda zai jibinci lamarin shi ya hana a yi mishi azaba ba. Sai Allah ya ce mai:
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika man kana aduwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa mika'ila fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Shine ko?
Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عاهدوا أحدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya ne akan abin da wani daga cikin Yahudawa yake faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce akwai wanda ake kira Ibn Suriya, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwaya kuma aka ce ya tambayi Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Yake tambaye cewa wai wane ne yake zuwa da manzon Allah wahayi daga gurin Allah? Sai manzon Allah ya ce Jibrilu shi yake zo min da wahayi. Sai wannan ba Yahuda ya ce to ai shi Jibrilu maƙiyin mu ne, ba ma ƙaunar shi, ba ma san shi, saboda shi Jibrilu shine yake zuwa da azaba yana kashe mutane. Ina fata ana ganewa. Domin ai da mafi yawanci dukkanin al'ummar da suka saba wa Allah, irin su Annabi Lut da sauran makamantansu, da Allah ya sauka musu da azaba, Allah ya halakar da su, ai Jibrilu Allah yake aikowa sai ya musu tsawa sai a halakar da su. Na haka suka ce to shi Jibrilu maƙiyinsu ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ya manzan Allah ka gaya musu, qul lahum, ka gaya musu, man kana adwan li Jibrila, wanda yake shi maƙiyi ne ga sayyidina Jibrilu ala nabina alaihi salatu wassalam, to fa sai dai ya mutu da bakin ciki. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, domin shine ya saukar da alqur'ani a bisa zuciyarka ya manzan Allah. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Bi iznillahi, ya saukar da wannan alqur'ani a zuciyarka ne ya manzan Allah da umarnin Allah da izinin Allah, ba wai haka kawai da karan kansa ba. Wa hudan, sannan alqur'ani shiriya ne daga bata. Wa bushra, sannan bushara yake wa muminai da aljanna, lil mu'minina, ga muminai. Allah ka sa mu a cikin su. Sai Allah ce man kana aduwwan lillahi, to ku sani ya ku Yahudawa da duk masu tunani irin nasu, duk wanda ya zama maƙiyi ne ga Allah, wa mala'ikatihi, sannan maƙiyi ne ga mala'ikunsa, wa rusulihi, sannan maƙiyi ne ga manzanninsa, wa Jibrila, sannan maƙiyi ne ga Jibrilu. Kaga da Allah ya ce man kana aduwwan lahi wa mala'ikatihi, wanda ya zama maƙiyin Allah da mala'ikunsa, ai Jibrilu ya shigo ko? Da ma sai Allah ya maimaita ce wa Jibrila. Kaga zikir khas ba'da al'am, bayan an ambace shi a cikin jama'a kuma sai aka ambace shi kadai. Wa Mika'ila da Mika'il, wanda ya zama maƙiyinsu ne, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, to lalle Allah shi kuma baya yin sakamako mai kyau da mutane da suke kafirai.
Ina fata ana ganewa. Domin duk wanda yake gaba da Jibrilu da Mika'ilu da annabawa da manzanni, to wannan sunan shi kafiri. To Allah tabaraka wa ta'ala baya yin sakamako mai kyau ga kafirai. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Ya manzan Allah, haƙiƙa mun saukar a gare ka ayoyi bayyanannu. Wa ma yakfuru biha illa.